'Yan Shi'a za su fito suna tafiya akan titi, su tafiyan kwanakai. Meye manufa ko hikima ko dalili da yasa 'yan Shi'a suke wannan tafiya na tsawon kwanakai, wani kwana 3, wani kaza, a can wani wajen ma kwana 6? Meye hikima, meye dalili, kuma me ya sabbaba wannan tafiya din? Kamar yadda kuka sani dai, tafiya ko in ce duk wani abu ko aiki ko menene da ka gama ɗan adam yana aikatawa, to yana da dalili, saboda fitra ce ta adam. Ɗan adam bai abu haka kawai sakaka. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, wa ma khalaqal samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Haka shi ma ɗan adam wannan Allah bai halicci abu dan wasa ba. To mu kan kanmu da muka zo duniya, ko da kaga mutum yana yin wani abu, za ka ga cewa akwai manufa ko dalili da yasa yake aikata wannan abu. Sai yasa Allah in ya zargi ma wasu da aikata laifi, za ga ya faɗa dalili da yasa ya zarge su, kuma ya faɗa dalilin da yasa suke aikata wannan laifin. Ta haka tattakin da 'yan Shi'a suke, sai ka tambaya menene hikiman da ke ciki. Ko mutane suna wannan tambaya ɗin ba kam da yawa.